Sai su nemi dattawa shi ke sai a warware.
Haka.
Dan ba na manta akwai yaro a nan fage haka yi haka ya fa masa ɗa kullum kuka rabe-rabe, a tafi nan a tafi nan, kullum baya bacci. Sannan sai suka shigo da shi wajena da daddare, sai matan gida suka gan shi, sai suka ce me wance take kakarsa, me wance take ta bar yaron nan haka? Sai ba kai shi gurinta ba, sai ta yunwa ce, ba abinci a jikinsa, nonon nata ba mai ko. A daren suka har hada masa abu, uwar ta sha, kafin a fitar gida ma yayi bacci. Daga nan matsal har yau ba a sake mai da shi wani guri ba. Ai sani ne. Da kuma yawan lamari da ake samu a yanzu, mafi yawa sai a ce nonon ba maiƙo ko kuma akwai dafi a cikinsa, in an sha sai yaron ya kamu da larura. Shi ma suka koma gurin dattawa za su gaya musu abinda za su yi rana ɗaya tak, wannan dafin ko na gado ne ya rabu da shi, nonanta zai da lafiyayye shi kenan. Saboda haka dole ku dinga lura da manya. Don haka ni ba zan faɗa ba, wajen manya za ku dinga zuwa ku gaya muku yadda za a yi, don muna lalacewa, muna barin ƙwararru suna mutuwa. Yanzu alƙalai sun fara shiga garari, abu taso wanda mace za ta warware matsalar, sai a ƙarka wa ƙaramar hukuma kaf ba wacce ta iya. Sabar iyayenta da kakanninta sun wuce, ta raina su, tana ganin experience ɗinsu ba wani abu ba ne. Saboda haka an abin ya zo shi kenan sai abu ya ɓaci.
Inda lokaci in ba kuma.
Wata shekara da aka samu wata ta samu shekaru, sai al'aura ta dinga zazzagowa. Yaya ɗinki za a yi asibiti ko cirewa za a yi? Sai na tambaye su, haka ce ta taɓa yi shekara 18. To kaga abin da taɓa shekara 18 zuwa yanzu, kaga ta zama mutum. To ya aka yi saka ce kakarta ce ta bata wani abu, take nan ya koma daidai, bai sake motsi ba sai bayan 18. Na ce aje gurin kakar, suka ce ta mutu. Kun tambaye ta? Sun raina ta, ba su tambaye ta ba. Ce kun ga abin da ake gudu. Abu ɗaya ce mata tak, sai abin ya koma daidai. Kuma suka ƙi tambaye saboda suna ganin 'yan zamani ne, ita kawai ta dace. Ga matsalar ta taso inda za sun ba za a iya magani ba ta wannan fuskar. Wuri ne ba za a iya cire shi ba, ba za a ce a ɗinke shi ba. To don haka ya kamata mai hattara, mata koma wurin dattawa su nusar da ku irin yadda ya kamata a yi. A cikin nan unguwar akwai babanmu, duk kowa ya san shi ana. Ta rana baƙuwa ta zo gidan, yadda ka san gwafa haka take saboda siriri. Sai mai matar gidan ta je ta ce gafarta mala, wannan fa haihuwa fa ko yau ko gobe. A ta ce haihuwa yau ne. Ta kalle ta, haba wance, wannan ce take da ciki? Ta ce ƙwarai ko yau za ta haihu. Ana asuba ta kalle ta, ta ce malama ta fi haihu. Ba ka duba haka ɗin ne. Ce ya kuke yin haka? Kuma faƙihi na inna na ya kuke ce ma tsaya muna haihuwa ba mu san abin da ake yi ba. Kallon ta kurinta ta ce wannan yau za ta haihu. Da daddare da asuba tana kallon ta ce ta haihu. To yaushe za a sake experience yana da amfani fiye da alkima. Rana irin ta yau wani mako mun tashi daga na akwai bako da na yi, muna zaune sai waya ƙir ya nuna mun saniyarsa ta haihu. Amma duk kwamfutar da aka sa sai ta ce duk ba su da ciki. Amma da ya kira wani bafulatani yana kallo sai ce me za ka ce? Bafulatani ce tun da ka mai da ni mutum na maka. Sai da ya ware wajen guda 30 ɗin na'ura ta ce ba su ciki, ce duk da ciki. Ya ware ɗaya ce wannan yau ko gobe za ta haihu, amma na'ura ta ce ba ta ciki. To ita ɗin ce ranar juma'a aka yi abin, ran asabar muna zaune aka turo masa ta haihu, wadda na'ura ta ce ba ta da ciki. Shi ko yana kallon ta ce haihuwa yau ko gobe za ta haihu, kuma ta haihu. Ya ware saura ce duk wadda kuka yi allura kun cuce ta, za ta zubi da cikinta, duk kowace tana da ciki. Ya dinga faɗa wannan tana da wata kaza, wannan tana da wata kaza. Ya ce za mu shiga cikin shanu mu yi wata uku huɗu ba mu taɓa haɗuwa da ɗan adam ba sai saniya, ce ba mu san saniya ba. Yau da gobe. Ai wannan shi ilimi uku ne.
Akaram kallah.
Na ɗaya shine ilimin wahayi, Wannan shine tabbas. Amma matsalarsa fahimtar saƙon nan ma matsala ce. Na biyu shine ilimin bincike, wanda za a dinga collecting ɗin data, a yi observation har a kai ga conclusion. Shi ma yanzu ana yi mana buguzin. Idan Amerika ta yi bincike ta kai ga natija, duniya ba za ta karɓa ba, don ba daidai ba ne. Sai Ingila ta yi ta samu natija irinta, China ta yi ta samu natija irinta, India ta yi ta samu natija irinta, Turkiya ta yi ta samu natija irinta, Faransa ta yi ta samu natija, to sannan zama global, sai ya zama karɓaɓɓe. Amma wata nahiya ta yi wani ba ta yi ba, to wannan ba tabbatacce ba ne. Amma yanzu da wata ƙasa ta gano wani abu shikenan ya zama karɓaɓɓe, sai a cusa mutane. To wannan shi ma ilimi ne. To sai kuma na yau da gobe, experience, yadda mutum zai goge a rayuwa, wanda Laraba suke ce halabar da har ashdurau, Bahaushe ce wani ya san ƙabli ya san ba'adi. To wannan zaman kansa yake yi, to shi muka raina a yanzu. Wanda duk ya goge ya yi wannan, to kan bi shi zai fidda kai daga kowane irin rintsi. Shi sa da yawa an abu ya taso ya shafi mata, alkali sai ce a kai wa wata mace ta fidda kotu daga rintsi, saboda goge wacce takala ce kaza ne, shikenan shikenan. Yanzu da yawa akwai abin da ake kinsa cibi a wajen haihuwa. In ka ci cibi wajen haihuwa, ba fa cibin da ake gani ba, ko mai irin wannan fitowar ba shi ba ne. Ki wancan cibi take shine ta dinga zubar da jini mai ƙarfi, shine cibin. Wanda suka sani in suka kalli wannan ba na jininta ba ne, wani matacce ne kawai, ba zai tashi hankalinsa ba. Da ta cibi take yi, to ita kanta Hausar ta ɓace. Saboda haka sai mun yi hattara da irin wannan. A nan unguwar akwai wani a cikin layinmu nan, ya zo ya ce zai dinga sai da gwanjo, zai dinga sai da kayan gwanjo. Ya siyo, ya fita, ya je yanda ya fita ka yake dawowa. Sai ya samu wani shi ma ɗan cikin unguwar ya rasu, ya Allah ji kansa, ya yi sana'ar. Sai je same shi, ce wani na siyo kaya sun isa yawa. Ya ce ka san gani. Da ya kalle sai ya ce wa'annan je kaka kawai tela da a yanke musu hannu su zo masu gajeren hannu, a kai wa mai guga ya goge maka su, wa'annan kuma ka ba su dogon hannu. To wanda na manta ni ɗaya sai ce tafi da su tashar ƙofar ruwa, ɗaya kuma tafi da su tashar unguwa uku. Duk da ya tafi da wa'annan ba wanda ya dada guda ɗaya, duk ya sayar. Saboda ya yi sana'ar kafin shi, da ya tambaye shi sai koya masa. Ba ƙanƙanin abu ba ne mutumin da ya goge ka bi shi sai koya ma, amma in ka ƙi za ka yi asara. To yanzu shi muke tai mun ɗauka na'ura da wani abubuwa na zamani su ne ci gaba. Abinda Allah ya ba ƙwaƙwalwar ɗan adam mun ɗauke ta a raine, ɗauke ta a raine, ɗauke ta a raine. Wai dattijo da shekara ta sama da 70 tana unguwar zoma, amma haka suka bata ta mutu ba wanda ya koya. In ta zo ta da ya juye a cikin mahaifiyarsa, kai kwanta da za ta ɗauko hannunta na dama ta ware 'yan yatsun ta ɗora a cikin ɗan ƙuri take ɗauka. Ta san ƙasusuwan da suke jikin ɗan yatsan ɗas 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 a gaban ka yaron zai koma. Amma a bi ta ta nuna wani ƙashi da ƙashi ake duka, ba wanda ya hatta mutu. Zamanancin da ake ba kuma da inda za a iya maganin wannan. Wanda da ƙasashe ne masu basira, hatta asibitai ɗin nemo ta za a yi, a zauna da ita ta koya musu irin wannan hikimar, shikenan an samu riba a gurinta. To amma aka raina saboda kawai ta gargajiya ce. In ta kalli mace, ai naƙuda take, ta kai ce a da rana a tsaka, ta ce wannan in Allah yadda kafin ladan ya gama as-salatu ta haihu, kuma ku saurara za ku hakan za ta yi. Wanda ce ana kiran azahar za ta yi, kuma ana yi za ka ta haihu, ta kallon ta kawai. Haka suka dinga irin wannan. Ana haihuwar yaro yana canyar kuka, suna ji ce wannan bebe ne, suna ji ya ce bebe ne. Wani kakanmu wajen kakata ta wajen uwa ƙaninta ne, shi ma wata kakanmu da muka je yassa ce Take gaya mana ana haihuwarsa sai iyayensu suka ce wannan kuma bebe Allah ya ba mu. Amma haka da bebantakar ya dace Qur'ani. In an zo ana darasu za ga ya zo yana nuna gyara, sai kwana yana tilawa. Abu ɗaya muka samu na kuskure da ba mu tambayi kakannin namu ba, sai ya aka yi mahaifinsu ya koya masa karatun Ƙur'ani har yi haka. To yau ba wanda zai iya faɗa yadda aka yi. Kawai ana yana kukan suka ce bebe ne. In yaro ya kuka ko ba su gani ba, kurin jiwa za su. Ni lokacin aka haihuwa a gidana, namu gidan da daddare in suka ji da safe ba sai an gaya masa abin da aka haifa, sai an haifo namiji ko haifo mace. Kukan kawai za su ji ton amo din suna gane amo na ɗan namiji da amo na ya mace. Sai mace tana da juna biyu, in ta yi tako ɗaya biyu sai sun gane namiji ne a cikin ko mace ne. In tana zaune, in ta yunƙura za ta tashi, sun san yunƙurin ɗa namiji ne a cikin ko ya mace ce. Duk gogewa ce. In ta zo ta kwanta suna kallon ta kwance ce wannan namiji ne a cikin ta ko ya mace. Duk ya ba a biyan su. Muna da wayan mu duk muke ganin wannan, amma duk an ba su sun mutu, an shiga kame kame. Saboda haka ni na ba ta shawara wannan za ta je ta nemi manya su tsara mata yadda za a yi. Kuma masu hankali yanzu ya kamata su yi la'akari da waɗanda suka rage, Allah hore musu da wannan basirar a ƙaru da su. Eh, da wani ni'ima ce. Kuma gobe kiyama sai Allah ya tambaye mu wannan ni'ima, la tus'aluna yawma izin anin na'imi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.